Assalamu alaikum warahmatullah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walaha. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman mutanen jihar Kano, ina magana da local government 44 da Allah ya bamu ne. Kuma wannan dama ce ga sha'irai. Ina ta shan waya saboda sanarwa da aka ji daga bakin dan uwa Alhaji Awal Umar Gawuna cewa wato majalisar sha'irai ta ƙasa ta tsara wata musabaka ta ƙasidun yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan wana tambaya, wasu ce haka ne, haka ne, ya tsarin koya za a yi? To za a ji wani abu daga bakina, wasu abin kuma za a ji daga bakin yan uwa. Abin kuma da za a ji daga bakina na farko haka ne, ƙwarai da gaske haka ne. Wasu suka tambaya, to an sa manya-manyan kyaututtuka, motoci, babura, kekunan ɗinki da kuɗaɗe, wa zai ɗauki nauyi? To za a ji daga baya. Mun sani dai shi Annabi alaihi salam yana da mutane iri-iri. Ma wannan wani jajirtacce malami, ɗan malamai, nagartacce daga cikin jagororin al'umma, shi ya ce zai ɗau nauyi. Wane ne za ku ji nan gaba. Ni dai abin da zan faɗa nawa shine in faɗi tsarin yadda abin zai kasance. Babu shakka za a yi musabaka, kuma a komai yana da ƙa'ida da sharaɗai. Ƙa'ida na farko shine dole ne ya zamo wato ka tsaya akan topic. Zan faɗi topic ɗin yanzu, wato kamar da Larabci mun ce almanhajin nabawi fil qiyada wa taghyir, ko almanhajin nabawi fil qiyada, wato tsarin shugabanci ko jagoranci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce prophetic irin approach ko to leadership. Wanda su fahimta. So na so abin ya fito sosai a gane ina muka dosa. Wato tsarin shugabanci, babu wanda ya koyar da yadda ake shugabanci kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato abubuwan da muke so a yawaita faɗa cikin ƙasa'id shine abin da za mu auna kowane shugaba da shi, ko shin ya ja wani kaso a cikin yadda manzon Allah ya tsara jagoranci. So abu na gaba shine mata za su iya shiga, haka maza dama wajibinsu ne ga dukkan wani sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kada wannan kasidar da za a yi ya wuce minti 3, saboda za a ɗora shi akan manhaja na TikTok ne. Yawa za kuma faɗi namba da za a iya tura ta WhatsApp wanda za mu iya sakawa a wasu gurare da al'umma za su iya amfana a cikin wannan mawadadi. Dama sunan musabaka kenan, maraba da mawadadin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan za a fara aiwatar da musabaka ko karɓar wato bidiyo ɗinku ko saƙon da kuka tura daga 1 ga watan Rabiul Awwal a rufe 10 ga watan Rabiul Awwal. Abu na gaba, dole ne a yi bidiyo, yawa su wannan wajibi ne. Sannan bidiyon kada ya ɗara wannan mintuna da na faɗa da farko. Za a yi ƙasidar ne wato a jigon da aka faɗi, kada a fita daga jigo. Akwai abubuwan da kada mutum ya ji cewa na yi kasida ta yi daɗi, ta kaza, ta ji kiɗa, a ba shi ne mudubin ba. So akwai abubuwan da alƙalanmu za su duba, abubuwa guda bakwai ne. Na farko shine jigo da warwarar ilimi. Jigo da warwarar ilimi, ka tsaya akan jigon kuma da ilimin da ka zuba, wannan maki 30 gare shi. Sannan akwai buɗewa da rufewar kasida ɗin, ya ka buɗe ya ƙarfe minti ba maki 15 ne. Sai salo da sarrafa harshe, shi ma maki 15 ne, wato ya salon da ka zo da shi da ka sarrafa harshenka. Sannan akwai ƙafiya, zubin yadda ka sa ƙafiyarka, shi kuma maki 10 ne. Sannan akwai sauti da kyan bidiyo, wato nace sauti ba daɗin murya ba, sauti da sautin ka ya tsaya aka ji komai, kiɗan ka bai danne, wato bai danne maganganunka ba. Yauwa, sannan bidiyon ka kuma ya tsaya car, saboda abin da shafi manzan Allah komai ya kamata ya zama mai kyau. So shi ma wannan yana da maki 10 ne. Sai kuma hai'a, aka ce hai'a ya ka fito, ko za ka yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko za ki yi ba Annabi, shin ya suturar da kasa ko ya suturar da kika sa, duk akwai alƙalin da za su duba wannan. Yauwa, yaya kai shiga kama. Sai kirkira, wato salanka ne, wato hai'a ban faɗi makin ta ba, ita ma maki 10 ne. Kirkira ita ma maki 10, wato salanka ne ba salon wani ka ara ba, shi ma maki 10 ne. Gaba ɗaya in an haɗa jimlar maki zai ba da maki 100. Kada a manta, za a fara 1 ga wata, kuma za a daina karɓar wato maki, za a daina karɓar bidiyo afwan 10 ga wata.
Alƙalai ko za su shiga aiki har zuwa 20 ga wata, inda za a sanar da ran da za a zo a karɓi wannan kyaututtuka ɗin, ko wanda aka ce akwai motoci guda biyu, akwai babura guda huɗu, so akwai kuɗaɗe dai masu yawa. Wannan na san an ji a bakin yan uwa, wanda kuma za a ci gaba da ji a wasu bakuna daban ba nawa ba, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ba wa kowa sa'a. Mu dai burinmu ko ina mu ji ana ambatan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba da nambar waya yanzu wadda za a iya tura ta WhatsApp: 08033777829. Wannan shine nambar in Allah da kamar yadda za a gani a rubuce. To ga masu son gani wato yadda za ta kaya ko yadda za ta kasance a ko'ina a faɗin duniya, za su iya kallon kai tsaye a Ambato TV da ke kan manhaja ta Facebook, ko mu tafi kai tsaye a manhajar YouTube. Shi ma za mu ɗora a Ambato TV, kuma za mu ɗora a Mass Media. So insha Allahu duk yadda take wakana za a dinga gani a nan. Za ma mu sanar nan gaba da wasu tasoshin da za mu ɗora bayan wayannan. Ma'assalam, ala barakatullah.